A ƙarshe dai, bayan ya matsitsi da kuma ya mutsa hazo da zantuka suka dinga yawo a kan ziyarar da Christopher Musa ya jamhuriyar Nijar, wanda aka hange shi a cikin wata tawaga ya ziyarci jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka dai, bayan ganawar da suka yi da jami'an gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgejiya Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda shine shugaba kuma uban tafiya a gwamnatin CNSP. Yanzu haka gwamnatin ta amince da sasanci da suka zo suka nema a yi, wanda a yanzu haka dai ta bakin Christopher Musan ya fito ya bayyana dalilansu na wannan ziyara zuwa ƙasar Nijar da kuma al'amuran da ya kai su, domin tabbas ya fito ya nuna cewar sun shiga jamhuriyar Nijar ne tsakani da Allah domin a haɗa kai a yi aiki tare. Rashin haɗin kan shi yake jawo dukkan wannan matsaloli da suke afkuwa, kamar yadda Christopher Musa ya fayyace. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon Christopher Musa a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kayukan mu baki ɗaya. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Najeriya da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mu san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke ci waɗannan ƙasashen tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara ta ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaro da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu babu bambanci. Kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Sakon ku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya, yau sun zara ido sun kashe kunne suna sauraron wannan tawaga da ta zo ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani sako ke gare ku na kwantar da hankali?
Sakon da muke da shi mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara ta ku da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi, don mun tabbata mai musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
To wannan kenan. Mai sauraro, bayan sauraron jawaban Christopher Musa da ya a yanzu haka jim kaɗan bayan zaman da suka yi da gwamnatin CNSP tare da jami'an gwamnatin sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, kun ji abin da ya fito ya faɗa, inda ya bayyana cewar tafiya ce tsakani da Allah suka zo a yi ta tare da gwamnatin CNSP, domin sun duba sun dubo cewar rashin haɗin kan da suke fama da shi shi yake ƙara tabbatar da rashin tafiya mai ɗorewa. To wannan tasa suka yi tunani ya kamata su zo su ci gaba da alaƙar da ake yi tun a fari domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, kamar yadda dai Christopher Musan ya bayyana.
To tun a fari dai bayan dirar Christopher Musan al'amura suka dinga wakana, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan al'amari, yayin da wasu ke ganin cewar wannan ziyara da Christopher Musan ya yi maƙarƙashiya ce da ƙasar Faransa, akwai wani makirci da aka kullo. Wasu kuma na ganin cewar Christopher Musa ya zo ya ba da haƙuri ne domin wasu maganganu da ya dinga yi tun bayan juyin mulki wanda ta sa aka samu farraƙu tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Haka zalika wasu na ganin halin da ake ciki na ta'addanci da ya addabi Najeriya, hakan ta sa aka zo domin a yi sasanci a kai. Wannan kuma al'amari dai ya so ya tabbata domin Christopher Musa ya fito ya yi bayani daga bakinsa. To ala ayyi halin da ya ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, in ba za ku manta ba, dama ya yi wannan batutuwa inda ya kira dama tun a wancan satin akan ya kamata sojojin Najeriya da Nijar su haɗa kansu domin a zo a yi tafiya ɗaya don a kawo ƙarshen wannan ta'addanci da yake addaban Najeriya da ma kafatanin ilahirin yankin Afirka na Sahel. To wannan dai magana ta tabbata, shawarwari da aka ba wa gwamnatin jamhuriyar Najeriya lamarin da ya zo ƙarshe, inda Christopher Musan a yanzu haka ya ziyarci wannan ƙasa mai albarka, suka tattauna tare da goyon baya mai ɗorewa wanda suka nuna musu amincewarsu. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar da wannan al'amari ya kuma kawo ƙarshen dukkan wani tashin tashina, ya sa wannan lamari ya tabbata kenan ya kullu ba tare da an samu wata matsala daga wani ɓangare ba. Ya jawo shi wannan shine ƙarshen ta'addanci da rashin tsaro da yake iske Nijar ɗin da Najeriya, musamman ma Najeriya halin da ake ciki. To ya Allah ya Ubangiji, Allah ka kawo mana ƙarshen ta'addanci da munafurcin munafukai da zaluncin azzalumai da kuma ta'addancin 'yan ta'adda da kuma yahudancin Yahudawa. Ilahu Jalla mai duka kai mana gamdakatar ka zonar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.